أشكر الله، أصلي وأدعو الله أن يغفر لي.
Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri, da fatan za a yi sauraro lafiya.
تقبل عملي وأدعو ربي أن يدخلني.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu rai da lafiya ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Yan uwa musulmi, daga cikin tagomashi da Allah ya mu wannan al'umma ta musulmi, zaka ga cewa daga wata ibada sai Allah ya tsallaka da mu zuwa ga wata ibada mai muhimmanci. Allah yana mana wannan baye-baye da wannan tagomashi yadda ma'aunanmu za su cika na lada cif cif, mu samu rahamar Allah da jin kansa. Duk lokacin da muka kammala watan Ramadana, to Allah kuma sai sake mana wani tukuici da wata ibada mai tsada. Daga cikin ibadodi masu tsada da Allah ya mana tukuici shine zakatul fitr. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisai da yawa ya ambaci wannan. Abdullahi dan Umar yana cewa manzo alaihi salatu wasalam ya farlanta wato ainihin mudu na sha'ir ko mudu na dabino ko mudu na cikui ko mudu na zabib, wato ma'ana ga dukkan mutumin da ya zamo ya yi azumi a matsayin zakatul fitr. Zakatul fitr ita ce muke kira zakar kono da Hausa. Malamai sun ce ita wannan zakka tana da lokuta uku. Akwai lokaci na halacci, akwai na wajibci, sannan akwai kuma lokaci na falala. Lokaci na halacci shine ya halatta mutum ya fitar da wannan zakatul fitr kafin idi da kwana 2 ko kwana 1. Wasu ma malamai suka ce har kafin kwana 3, amma duk abin da ya fi shahara shine kafin idi da kwana 2 ko kwana 1. Idan mun ce kafin idi da kwana 2 ko kwana 1 kenan, tun daga ranar 28 ga wata an kai azumi na 28 da kuma an kai azumi na 29, to ya halatta a fitar da ainihin zakatul fitr. Kuma mun san ana fitar da ita ne mafi rinjayen abincin da mutane suke ci. Mu yanzu za mu iya cewa ya halatta a fitar a shinkafa ko masara ko gero ko dawa, kai ko da ma mu ce garin kwaki ne ko abubuwa dai wanda muka san abinci ne. Kai malamai sun ce da mutum zai iya auna makaroni kwano guda ya bayar, shi ma wato ainihin yayi. To abin da ake bayarwa shine mudu 4 ga duk mutum ɗaya. Mudu shine a cika tafi wato na mai matsakaitan yatsu, ba gajejjera ba, ba dogaye ba. Idan aka cika su 4 shine kwano ɗaya, ma'ana kaman kwanon shan ruwa kenan. To shine za a bayar akan dukkan mutum ɗaya. Kuma wannan yana wajaba akan mai gida da duk wanda ciyar da su yake wajibi a kansa. Ma'ana a ce matansa da 'ya'yansa wanda ba su balaga ba da iyayensa wanda ciyar da su yake ainihin wajibi a kansa. In mutum ya fitar da ɗansa, ya fitarwa da ɗansa wanda ya balaga ko wani yaron gida, wannan musahabi ne, abu ne mai kyau. Ko da ma wanda baka da alaka da shi, in ka fitar masa kayi abu wanda yake na neman lada a wajen Allah, kuma ta riga ta fita. Sahabbai sun kasance suna tara wannan zakatul fitr kamar yadda hadisin Abu Huraira ya nuna, wanda shaidan ma yake zuwa ainihin yana sata. To saboda haka suna tarawa sai ya zama sun raba wannan abun wato ga mabukata. Kuma abin da nake cewa irin wannan lokaci, in har abin da zaka bayar ya zamo yana buƙatar sai an surfa, sai an niƙa, kamar zaka ba da masara ko dawa ko abin da ya shafi a gero misali, wanda ba kai tsaye za a dafa ba, to yana da kyau ka ba mutum kafin ainihin idi da kwana 1 ko kwana 2, inda zai iya surfa kayansa kuma ainihin ya zamo ya gyara ya tuƙa a lokacin da ake da buƙata. To wannan shine lokaci na ainihin halacci. Sai kuma lokaci wanda yake na wajibci. Yaushe ne take wajaba ita zakatul fitr? Wannan shine mahallin sabanin malamai. Wasu malamai sun ce zakatul fitr tana wajaba daga rana ta faɗi, rana ta ƙarshe. Ma'ana idan a ce yau mun kai azumi 29.
kuma ya zama wata ba zai cika ba, shikenan azumi ya ƙare. To daga zarar rana ta faɗi, to wannan zakka ta riga ta wajaba. Wasu suka ce a'a, tana wajaba idan alfijirin ƙaramar sallah ya fito. Alfijiri yana fitowa na ƙaramar sallah, to ta riga ta wajaba. To menene fa'idan wannan saɓani? Fa'idan saɓanin shine wanda suka ce tana wajaba da zaran rana ta faɗi, rana na faɗuwa ta wajaba. To idan sai da rana ta faɗi sai aka haifi mutum, to bata wajaba a kansa ba. Ko kuma sai da rana ta faɗi sai mutum ya musulunta, shi ma bata wajaba a kansa ba. To amma wanda suka ce tana wajaba da fitowar alfijiri, ko da bayan rana ta faɗi sai mutum ya musulunta, ko rana ta faɗi sai aka haifi jinjiri, to shi ma ainihin sai an fitan masa. To wannan shine sai da Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana fitarwa hatta juna biyu. Idan ɗaya daga cikin iyalansa na da juna biyu, lokacin ƙaramar sallah ya zo, to sai na Uthman yana fitar masu da ainihin wannan zakatul fitr. Lokaci na falala shine waye garin sallah bayan fitowa alfijiri kafin a je idi. To wannan shine lokaci mafi falala, shine lokaci mafi dacewa. Amma kamar yadda na faɗa, yana da kyau in har a wannan lokacin za mu bayar, to mu bayar da abin da za a iya cin moriyarsa ba tare da daɗewa ba. Misali, su Larabawa suna ba da zabib, suna ba da cikui, suna ba da dabino. Yanzu idan aka baka cikui za ka iya ci gaba da cinsa, ana baka dabino za ka iya ci gaba da cinsa, haka na ainihin zabib. To amma duk abin da zai buƙaci sai an dafa, kaga zai iya ɗaukan tsawon lokaci. Tare da cewa na san insha Allahu ana dawowa sallah asuba, idan ka ba mutum shinkafa, to in Allah da zai iya dafa ta a zama an ci wannan shinkafa kafin ya zamo wato bayan an dawo daga idi, ma'ana dai ba sai rana ta yi sosai ba. To saboda haka wannan zakatul fitr, bayan Allah, wato manzo Allah shi ya farlanta ta, kuma tana wajaba ga mutum a cikin abin da in an ɗebe abincinsa na wuni ya ragu. Misali, yanzu a ce kana da mata biyu, ‘ya'ya biyu, kai na biyar. To in ka wayi gari da kwano 10, sai ya zama kwano nawa za ku ci? Ko kuma kaddara sai ka wayi gari da kwano 7, sai ya zama kwano 2 shi ke isa ku a wuni, to ta wajaba akan ka, don in kun ware kwano 2, kwano 5 zai rage, za ka fitar. Amma idan kuka ware abin da za ku ci, ya zama abin da ya rage bai kai adadin mutanen ba, to dole ne ka ba da abin da yake hannunka, sauran kuma ana fata Allah ya fi. Yan uwa, lokaci ya mana halin su, za mu dakata a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gada mu daidai din. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا.